Safara'u, wani munafiki ne ko munafuka suke kawo maki irin wannan gulmace-gulmacen? Kenan ma samuna da kika yi a gidan su Husna gaya miki akai.
Yarima, wannan ba shi ne mafi mahimmanci a maganganuna ba. Maganganun da na faɗa guda ukun nan, shin ƙarya ne ko gaskiya ne?
Wato kenan kin yadda da maganganun da aka faɗa miki?
Tabbas na yadda da su. Dama maganganun guda huɗu ne. Na yadda da guda uku, na huɗun kuma sai na yi bincike.
Wacce kenan maganan ta huɗun?
Wanda aka ce da hannunka a ciki a kisan Nura saboda ka auri budurwar shi Husna.
Ke, Safara'u, wani irin maganganu ne wannan? To me yake nufi da haka? Ina ɗan sarkin ki rinka gaya min wannan maganan? Duba, kin gane wannan maganan ba na son jinta. Safara'u, ko ka dangare ban taɓa kashewa ba, ballantana mutum. Hatta kaza sawa nake a yanka mun saboda tsananin tausayin da nake mata. Kai, ina ɗan sarkin? Ke, Safara'u, ni za ki zarga da wannan abun? Kai.
Huzunu ya riske mu, kama mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu, bata tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu duka mun zo neman mafita. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu ya riske.
To me ke faruwa ne haka? Na ga alama kamar kana cikin damuwa.
Husna, tabbas ina da damuwa. Akan abin da yake faruwa mana, mutuwan nan na abokinmu, binciken da 'yan sanda suke yi.
To kana zargin wani ne?
Ito, akwai alaman tambaya tsakanin abokananmu guda biyu.
Abokanku kuma? Kamar da wa da wa kenan?
Ina nufin Jazuli da Muktar.
Jazuli da Muktar ka ce? Anya Jabir, ka canza tunani dai.
Husna, ko ke ce aka kawo ma sautin muryan Jazuli, yanda suka yi musayan yawu da jayayya da marigayi Nura a daren da zai mutu, dole ki zarge shi. Kuma kin ga shi Muktar tun da ya tafi Legas da sunan zai tafi bikin 'ya'yan mai gidansa, kuma an gama bikin tuntuni, har yanzu bai dawo ba. Kafin ya waya da ni sau ɗaya, sun yi waya da Jazuli sau biyar.
Ni ma a yanzu haka zargin da nake ma Ramlat kenan. Dan ta guje ni, ba ta zuwa gidanmu. Tun daga lokacin da 'yan sanda suka gayyace ta. Tabbas akwai abubuwa a ƙasa da suke ɓoye mana. Kenan in ta tabbata haka, me ribarsa a ciki? Kenan duniya yanzu babu amana kenan.
Ɗan adam kenan. Amma tabbas Husna, duk sanda gaskiya ta fito, na lashi takobi, sai na ɗauki doka a hannuna.
Ka yi me kenan?
In kashe shi da hannuna, in ya so ni ma a kashe ni daga baya.
Neman mafita. Huzunu, huzunu, huzunu.
Barka da zuwa. An fito lafiya?
Lafiya lau. Sannan an tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya na gan ku a tsaitsaye haka? An kawo muku abincin ku kuwa?
Ai Hajiya, kin san Hafsa ba ta nan, wa zai kawo mana abincin?
To ina amfanin wayar da na sai ma? Wayar da na kawo ma kwanakin baya da na dawo Abuja. Eh?
Hajiya, wani waya? Ai wannan tun yaushe sai da ita? Ai duk abin da kika ɗauka kika ba wannan sai ya sai da shi, Hajiya.
To na lamu kenan. Ban yi magana da kai ba. Kai min shiru. Da gaske ne? Wai ka sai da waya?
Ai Hajiya, tun lokacin kullen koronan nan ne, ni ma da ta kulle da ni sai na kulle waya.
Hajiya, kin ji shi ko? Duk zamanin corona nan da aka yi a gidan nan, Hajiya, ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura. Neman dai kawai ya sa a zagi Hajiya.
Neman ya ja mu gidan nan bakin jini, ya ja miki zagi. Matanka ɗaya, ƴaƴanka uku. Neman dai ka tona ma haji, ka tona ma gidan nan asiri. Ƙaryan ka ce za ka tona ma hajiya asiri a gidan nan. Hajiya Audu gari ne ki fashe kowa ya samu. Ta Alhaji Rabi farin wata tafkin tsakiyar gari, yaro idan baka sha ba.
Kar ka fara. Ban maganan haka. A ban maganan haka. Ya ishe ni. Haba. Kuna manya kun fa girma fa. Riƙe wannan, riƙe.
Allah ya taimake ki hajiya, Allah
Amin, amin. Kan kuma ji.
To ai gara ni. Waya na siyar. Kai da kaje ka sai da makara na anguwan ku fa.
Na Lami, da gaske ne ka sai da makara?
Hajiya na rabu da shi. Wani ne ba muna da guda biyu, sai wani ƙara kawo taimakon na uku. To sai muka sun yawa, shine sai muka kawo da guda ɗayan, shine kawai tashi samu na ido.
Na shiga uku, makara fa. To, ni dai ba wannan ba. Maza ka ɗauko makullin mota ka zo ka kai ni gidan Hajiya Sha'awa. Tun shekaran jiya nake kiran wayanta, wayanta ya ƙi shiga. Ko lafiya ni ban sani ba. Ba wai magana nake maka ba kana tsaye?
Anya, Hajiya ko ba ta yi tafiya ba? Jafaru, wani rana ne na ga Hafsa suna waya da Hajiya ko a can saƙon?
Shekaran jiya ne. Har ma na ji tana cewa a zo a raka ta airport. Amma Hajiya ne mamaki da bata gaya maki ba.
Jafaru, ta faɗa mata baka ce? Kai ma ka san ba za ta faɗa mata ba. Kai an ce maka Hafsa da zuciya da take zaune a gidan nan? Ai Hajiya Hafsa yar leƙen asirin Hajiya a wani a gidan nan. Ku ne ba ku sani ba.
Yanzu dama Hafsa bakin su ɗaya da Hajiya Sha'awa? Har za ta iya tafiya ta bar ƙasar nan bata gaya min ba? Hafsa ta san da komai? Ina zaune da ita? Ba komai, na ma fasa tafiyan, ba inda za ni. Za ta dawo gidan kuma za ta same ni. In kun ga dama kula na da kuka ajiye a can gurin ku ɗauko ku shigo min da shi.
To kai za ka yi man wani abu ne?
Maka wani abu? Ai sun goge. Ai sisi ba zan baka ba. Rannan da injiniya ya zo dama kana bakin cikin abin da zai bani. Allah Allah kai abin da dan kana tambaye.
Haka za mu yi.
Ka ban?
Haka za mu yi.
Ka ban?
Haka za mu yi da kai.
Ɗaukar doka a hannu ta tsina.
Wannan ba Ramlat ba ne ƙawun Husna?
A'a. Sai aka yi ka gane ni kai kuwa.
Haba, ke ma kin san ai zan gane ki ai. Haba Ramlat, ko dan kasancewanki babbar ƙawar masoyiyan Amini na ai na gane ki ai. Haba Ramlat, tunda na faɗi babbar ƙawar Amini na, na ji jikinki yayi sanyi. Ina za ki je da rana haka?
Haƙiƙa, ƙaddara ta ta zama ƙawar Husna da kuma haɗuwanta da marigayi Nura da kuma rasuwan shi ya zama mana masifa da tashin hankali. Yanzu haka ma zan tafi garin su mahaifiyana ne ko don in samu sauƙin wannan bala'in da muke ciki.
Bala'i fa kika ce fa?
Haƙiƙa. Don yanzu haka da 'yan sanda da wasu daga cikin mutanen gari suna zargin da sa hannunmu aka kashe marigayi Nura.
Tabbas ni ma ina cikin wannan siraɗin, don Allah kaɗai zai iya fidda mu.
Amma don Allah, ta ina maganar mutuwar nan ta fara fita? Don ni dai Muktar ne ya kira ni a waya ya fara faɗa. Kuma shi Jabir ya ce min kai ka faɗa mishi. Kuma shi Muktar an ce min ya gudu. Shin me yake faruwa? Kuma don Allah, ina ka samu labarin mutuwan nan har ka faɗa ma Jabir?
Tabbas ni ma ina gudun abin da kaji ya dawo. Dan ni ma text aka yi mun na mutuwan marigayi Nura. Da wani baƙon layi, don har yanzu ina ta kiran namban ma a kashe.
An ce kun yi zafafan kalamai da shi marigayen a daren ranar da zai mutu. Kafin daga bisani aka ga gawan shi a ɗaki da safe. Haka ne?
Tabbas haka ne, amma
A'a, ba kiranka ake ba, ka ɗauka mana.
Ofisa ne, 'yan sandan nan ne.
'Yan sanda?
Su ne. Kin san ni ma suna bincike a kaina. Gaskiya yanzu haka ma tafiya zan yi, zan je in ajiye sinasinai na in karya su. Kin ga ma tafiya.
Kuwa? Babu sa hannun shi a cikin wannan lamarin kuwa? Allah shi kyauta. Ni kaga inda na yi.
Ki ɗauka mana ƙawata. Yauwa, kina ji? Ai har gida na bi shi na mai rashin mutunci, na wanke shi tas soso da sabulu. Dan sarkin cin amana ba? Ai tun da ya ci amana ta, sai na nuna mashi.
Safara'u, kin dakata? Ki ci gaba mana. Sai kin nuna mashi mene? Kin ga Safara'u, kina son ki wasa da wuta ko? Safara'u, kina son ki ɗauko mana dalaba gammo ko? Kin bi shi har gida, kin ci mutuncin shi. Kin san halin masu sarauta kuwa? Kin san sarauta kuwa, Safara'u? Safara'u, kin ji an ce faɗa da mai gari ƙasaita ne. Kin ji wannan magana da kyau?
Abba, ya haƙuri.
To, shikenan. Saboda ai bayan mun yi magana da ke, ni na ji na samu shi mai gari. Ya ce min wannan maganan banza ne. Amma sarkin gida daga baya bayan na tashi daga fada ya biyo ni a guje yana gaya min wannan magana haka take. To amma kin san ba zan ɗauki maganar sarkin gida ba in bar na mai gari. Ina nan akan bakana na mai gari na ɗauka. To shikenan Safara'u, Allah shi maki albarka. Allah ya ji kan mahaifiyanki. Allah shi jikanta na Safara'u.
Hello? Na shiga uku. Da Allah ya so ni bai ji ba, da ya ji da na shiga uku.
Yarima, me ke faruwa ne? Duk ban gane maka ba ne.
To Sani, me ma bai faru ba? Ai komai ma ya faru. Komai ya faru.
To ba ni in sha mana, na ga duk ka fita hayyacinka ne.
Ko ka san yarinyar nan Safara'u har nan gida ta zo ta ci min mutunci har da sharri da ƙage.
Ha'a, Safara'un taka, Yarima?
Kaga in batin kai ne ka ce min wannan magana cewa wai Safara'u ta, gaskiya da na ci maka mutunci. Yarinyar ta ce iyayena ba iyayenta ba ne, ta biyin da sharri da kuma ƙage. A ƙarshe ma ta ce wai da hannuna a kisan Nura don in auri budurwan shi.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta ce? To, Yarima, mu bi a hankali tunda an fara wannan tone-tonen, sannan kuma kan mu bari sarki ya ji wannan magana.
Sani, na ji maganar da kuke faɗi fa. Wannan magana da kuka ce yarinyar ta faɗi, ba da Yarima take yi ba, da wannan rawanin da kuka sani da shi take yi fa. Kun ji na faɗa muku.
Ranka ya daɗe, ban gane ba.
Ku yara ne. Wannan maganan da na faɗi nake cewa ko da yaro na ne ya yi, shi ne ake so a yi amfani da wannan daman ake shiryo wata magana ta ƙarƙashin ƙasa. Zan shiga gida in sami Hajiyan, kafin in shiga in fito in samu liman.
To, Huta lafiya.
A huta lafiya. Huta lafiya, ranka ya daɗe.
Yarima, haka kwanaki fa muna wannan magana sai ga sarki ya sake kama mu, gashi ya sake kama mu na biyu kenan.
Abin da za a yi ko, mu rinka canza wajen hira. Nan gaba in za mu tattauna sai mu je wani wurin daban.
To shi kenan.
Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ka wuni lafiya?
Liman, ya gida?
Alhamdulillah, ranka ya daɗe.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ranka ya daɗe.
Ya jama'a?
Lafiya lau, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, wannan kira haka zafi zafi, sarkin gida ya zo ya turo saƙo ana son gani na, ranka ya daɗe, ga waya ko ta ko ina saƙo na shigowa. Allah sa dai lafiya dai, ranka ya daɗe.
Liman, ina fa lafiya? Malam Inuwa da 'yar shi sun sa Yarima a gaba da sharri da ƙage kawai saboda mun ce ya kiyayi 'ya'yan baƙi.
To, Allah ya huci zuciyanka, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, Malam Inuwan da kanshi?
Ƙwarai kuwa.
To.
Ƙwarai kuwa. Wai saboda an ji na ce ko da ɗana Yarima ne da sa hannun shi a cikin wannan kisan, shi ne ake ta bi na Da sharri da ƙage.
Wa iyazu billahi.
Har nan fa yarinyan 'yar gidan Malam Inuwa ta biyo Yarima nan gidan, take cewa da sa hannun shi akan wannan kisan Nura. Wai dan shi ya aure ta. Don haka zan tura sarkin gida ya kira man Malam Inuwa ya ja ma 'yar shi kunni, ya ja layi tsakanin 'yar shi da Yarima.
A baran keɗe, me ya kuda bale roman shi? Har Malam Inuwa ne za a kira shi zo fada akan wannan magana? A ran kai dai ka tura sarkin gida kawai je can ya same su yi san sa karata.
Ƙwarai kuwa liman, mawaƙan da akwai fikira, na bar komai a hannunka.
To insha Allah ran kai zan je ko in same shi.
Shikenan liman.
Na baka lafiya ran kai dai.
A gaida.
A gaida hajiya ran kai dai.
Shikenan.
Madalla, huta gajiya.
Madalla.
Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu duka mun zo neman.
San da aiki.
Yawa sanajiya, sanda zuwa, an zo lafiya?
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah. Yawa.
Dalla nan ne gidan Alhaji Rabiu? Mijin Hajiya Marja.
Eh, nan ne.
Dan kira min ita.
Haba Hajiya, ba za ki dan shiga daga ciki ba?
Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita. Gajin haƙuri na sanadi yau wasu sun yi ƙaura. Mun yi rashin 'yan uwa na.
Manyan baki, ranke daɗe. Ranke daɗe, barka da zuwa. Mula, Jahu, matan sarki ne mun ga.
Allah ya taimake ki, ai ban sani ba.
Allah, Barka da zuwa.
San da zuwa. San da zuwa.
Ranke daɗe. Ya sarki, ranke daɗe. Ya sai Rima.
Lafiya.
To madalla.
Kira min ita.
To Hajiya.
Allah ya taimake ki, ranke daɗe. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Matan sarki kuma? Da kanki? Sai ki tsaya a waje? Don Allah mu shiga ciki.
A'a, ba na zo murnar aihuwa bane ko biki. Na zo ne in ja ma yarinyar ki kunni da ke. Ki ja kunnen yarki. Kar ta yarda ta karɓi soyayyar ɗana Yarima. Domin yanzu abubuwa sun fara lalacewa.
To, Hajiya, wannan wani irin magana ne kuma kika zo da shi? Tsakanin ni da ita wane ne ya je ya janyo soyayyar shi? Eh? Fi sabilillahi. Haba.
Ni dai na gaya miki, kuma mai gidan ya zo ki gaya mishi, domin sarkin zai zo ya gaya muku ku kiyaye Yarima, ku kiyaye shi.
Hajiya, abin da zan gaya miki, ya kamata hankalin mai saran kaba ya koma garina. Abin da kuma zan ƙara maimaita miki, idan har kun isa da ɗanku, ku je ku ja mai kunne kan in ƙara ganin shi a gidan nan. Kin ji ni ko baki ji ni ba?
Da alaman ke ce Husna.
Ƙwarai da gaske ita ce, ko da wani magana ne?
‘Yata, na roƙe ki, ki fita hanyar Yarima, kar ki bashi zuciyanki. Dan shi kaɗai na mallaka, ba na so ya mutu da suri.
Hajiya, ban gane abin da kike nufi ba. Me ya haɗa rayuwar Husna da rayuwar Yarima, balle mutuwarsa?
Dan haɗuwan ‘yarki da Nura shine sanadin mutuwar Nura. Don haka ina gudun abin da ya faru da Nura kar ya faru da ɗana Yarima. Zan ke ɗinnan Husna, ke aluba ce. Ina neman tsarin Allah ya tsare min ɗana Yarima.
Tambaye ku, a cikin ku waye ya buɗe mata gida ta shigo?
Huzunu, huzunu, huzunu. Huzunu sanadin kukanmu duka mun zo neman mafita. Huzunu, huzunu.
Aikin banza, aikin wofi. An bar jaki an zo ana dukan taiki.
Ka rabu da ita, zo mu bi matan sarki, kila mu samu wani abu.
Kai tafi ka samu mene? Rigima suka yi. Me za ka samu?
Ta ma ta sha zafi ke.
Allah shi kyauta.
Yawwa, alhamdulillah, dama gurin kaza ni sarki ya aiko ni.
Insha Allah. Sarki lafiya?
Lafiya, lafiya, ya al'amura gida lafiya? To Allah ya taimaka.
Amin.
Madalla, madalla.
Na san an ce safi ta rago, in rana ta yi sai mutanen fada. Sarkin gida, lafiya?
Lafiya kalau, lafiya. Madalla.
To, sarkin gida, in ce dai lafiya.
Lafiyar kenan, mai gari ne ya aiko liman, liman kuma ya aiko ni.
To, cewa mene? Sarkin gida. To, shi babban sako ne. Mu samu wuri mu zauna mana. Ba dai mai gari yana son a dawo da bikin nan kwanan nan ba ne.
Malam Inuwa kenan, wa ke magana kuɗin ƙasa gari ya watse?
Ah, sarkin gida, ai ka sa na duhu.
Malam Inuwa kenan, ana ga yaƙi kana ga ƙura, wani batun aure kuma? Yarka takanas ta tashi ta tafi har gidan sarki ta ciwo Yarima mutunci, ta yi masa wankin babban bargo ta tas.
Sarkin gida, Safara'u?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ta ce ma za ta je gidan ƙawanta, sai ta tafi gidan Yarima?
To wata ma babban masifa da baka sani ba, ta je ta samu Yariman, ta ce shi yasa aka kashe wannan tsohon saurayin nata domin shi ya aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ko Safara'u ya ba ta wannan mummunan labari?
Lallai sarki ya harzika, Hajiya ma hankalinta ya tashi, ta tafi can uwar gidan Alhaji Rabiu domin su yi tashin hankali.
To, sarkin gida, da Allah an ji ba mai gari haƙuri.
To ba komai, Za a gaya To a huta lafiya.
ina nan zuwa. sai na iso. a ba shi haƙuri, ba shi haƙuri.
Sauka lafiya.
Sai na zo. Kai, tafiyan nan ma.
Huzunu sanadin
Safara'u. Safara'u na gida.
Duka mun zo neman mafita.
Safara'u, ina zuwa da wannan uwar rana haka?
Zan je gidan su Ramlat. Kwana biyu na kira wayarta baya shiga.
Anya, ina ganin anya Ramlat tana garin nan kuwa? Na ji labarin an ce ta gudu fa kama.
Guduwa kuma? Ta gudu fa. Wannan shine ga mari ga tsinka jaka. Ita ko me ya kai ta gudu?
Eh mana, to ko ke yanzu ba gashi kina neman ta da zaune tsaye ba?
Ni? Ko dai wannan macijiyar ta gidanku wanda ba ta ramin kanta.
Lallai kam, Safara'u, kin yi ma Hajiyayye mummunan zato. Amma na tabbata wata wata rana zaki nadama ko da ba mata.
Nadama kuma? Na yi nadama tuntuni da ta kasance ƙawata.
Ƙaramin sani tabbas ƙuƙumi ne. Da kin san ɗacin ran da yarinyar nan take ciki, da biki faɗi haka ba.
Ɗacin rai? To ta bi saurayin nata mana, ta mutu in dai soyayya gaskiya ne.
Tabbas ko ta kama hanya haka. Domin kin sa matar sarki sarakuwarki ta zo har gida ta cimma Hajiya mutunci.
Ni kuma me ya haɗa kifin rijiya da kaska?
Eh mana, maganganun da kika je har gida kika gaya ma Yarima, duk shi ya jawo wannan fitintunin. Safara'u, ki ji tsoron Allah.
Tsoron Allah? Shi yasa kika kashe auren kika zo kina bauta gidan wasu?
Allah sarki yarinya. Ni mijina ba rabuwa ne da shi ba, mutuwa yayi, wanda in bacin haka da biki isa ki kalle ni kina gaya min wannan maganganun yanzu ba. Ni nasiha kawai nake miki.
Nasiha, ki riƙe nasihanki, ki ma wanda zai ma amfani, ni ba zai ban amfani ba, kin ga tafiyata.
To, Allah ya shirya.
Huzunu, huzunu, huzunu.
Sani, kaga har yanzu Hajiya bata dawo ba.
Ko?
Gashi ma ni ban san ina ta je ba wallahi. Ka sa abin za a yi?
Sai ka
Zan ma sarki magana ne kawai ya saya min motata. In huta da layin nan, in za ka hau mota sai ka tsaya kana bin layi kana jira.
Ai Yarima, ya kamata ka bar sarki ya huta. Kwanan nan ka dawo daga makaranta, sannan kuma ga ginin yana maka, sannan kuma ga aure zai maka.
Auren wa? Ai ka bar maganan auren nan, ka raba ni da wahala kawai.
Yarima kenan mai tagwayen mata, ga Husna ga Safara'u.
Ka da Allah ka bar wannan magana. Ai ni kwata-kwata ba na so ma in ji maganan su kwata-kwata yanzu gaskiya.
Haba Yarima, dole kai aure. Ga ka ɗan babban gida, ga ka kuma magajin gida. Kaga ko aure ya kama ka.
Yawwa Sani. Allah shi maka albarka. Yawwa Sani, faɗa mishi dai dole ka fita da mata ka yi aure Yarima. Allah shi maka albarka Sani.
Hajiya, na kika je ne tun ɗazu muna ta jiran ki. Za mu je waliman abokina ni da Sani da mota, kuma gashi kin tafi da ita.
Na je gidan Alhaji Rabiu farin wata ne.
Inna lillahi. Hajiya, me kika je yi to a gidan? Me kai ki?
Na ja kunne yarinyar ta ne, kar ta kuskura ta karɓi soyayyanka, don ni ban gaji da ganinka ba.
Hajiya, ban gane ba.
Don wannan yarinyar duk wanda ya kusa da ita to mutuwa ne kawai. Don haka ka bar su ta nema wani ɗan sarkin can da su gada.
Hajiya, da kanki ki je har cikin gidan mutane? Ni fa lamarin nan gaskiya ya fara bani tsoro.
Haba Yarima, calm down. Komai zafi zai sanyi.
Na dai gaya ma, kar in ji, kar in gani. Gashi, a dawo lafiya.
Gaskiya, gaskiya san lamarin nan ya fara damuna. Ya fara damuna gaskiya lamarin nan.
A'a Yarima, abu iyaye a hankali. Umarninsu shine kaɗai mafita. Don haka komai zai sanyi.
To.
Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu ba ta tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita. Shiga jan haƙuri mai sanadi yau wasu sun yo ƙaura. Mun yi rashin 'yan uwa na jini har da ƙananan yara. Mu abin yayi mana tsanani, Allah muka kai wa ƙara. Adalin sarki.
Dala matsalar ka ne. Yana yanzu ga shi mashin ɗin. Ka san halin mai shi. Ya cika hayaniya. Kuma ga shi an rasa kai. Ba sai yadda za a yi ko wallahi. Ya zai mai gida.
Huzunu, huzunu, huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu ba ta tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Marainiya TV 24, Marainiya.